Na'am. Na'am. Eh, thumma khalaqna nutfata alaqa. Ko nan nutfata. Nutfata ai shi ina ganin idgami ne a nan ko kuma da yake alif ne ma ko kuma alama al ne. An nutfa kaga hukuncinsa shine shamsiyya ko an nutfa. An nutfa khalaqana nutfata ko to lamun shamsiyya ne. Yawwa, yawwa, to shine.
Wai ne?
An nutfa ka san akwai hukuncin eh to shikenan za mu ce idgami shamsiya da kamariya ko ka san kamariya ita ce ake kama a ce alqamaru idhari kenan ko an nutfa shi kuma an yi idgamin lamu al din cikin nun da sauran. To kaga an raba harufa ne ai gidaje wajen gida biyu ko wani ya ja 16, wani ya ja 14 a cikin hurufanci, wani ya ja 13 ko shi ne aka ce mana kaman abin da ya shafi kutub. Ok, kalkala ne ake mai kutub akhi haka ilman hazahu ghairu khasirin shine na izhari. Akhi haka ilman hazahu, haka ilman hazahu ghairu khasirin. An lura? To kaga shine abin da yake ce mana na izhari ko yawa. To insha Allah sai ya zamo abin gannan a farko farkon kalmomi ne ake magana ko to harfan da suke farkon su akhi haka ilman hazahu ghairu khasirin ko to ka gani to shine aka ce wannan su ne huruful abin da ya shafi kamariya wanda ake mata izhari. Sauran da baka ji a nan ba to su kuma su ne wanda ake riga malama al a bayan su. To shine to sai ke yawa shikenan.
Na'am.
To da za mu wuce. Jiya mun yada zango inda ake cewa ulaika humul warithuna alladhina yarithuna al-firdausa ko aka ce hum fiha khaliduna. Da yake mun yi tarifi jiyan daidai gwargwado akan menene muminai a istilahin kowa da kowa wanda ya imani da Allah da manzo Allah yake azumi yake sallah, mumini a istilahin amatul umma ul gaba ɗaya ko. Amma istilahi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nace mumini shine wanda ya bai a ga Imamu na Ali alaihi salatu wasallam. Bayan Annabi Muhammad ya ce da kai ne ake gane mumini ake kuma gane munafiki. Alamomin mumini miƙa wuya ga Ali da ƙauna Ali. Alamar munafiki ita ce ka gani ko musulmi ta kenan. To shikenan kada a ce na ce musulmi wani abu daban. Qalat al a'rabu amanna. Sai Allah ya ce qul la tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu ko walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. To kaga ai magana ta fito ko yawwa. To shine to saboda haka domin ya da zangowa irin wannan saboda haka wani in ya ji sai mai iya ce ko mun ce babu dan aljanna sai shi iko. To ba haka muke nufi ba, aya ce. Sam da yawa kaga muna magana ne a cikin tafsir ko malam bazir kaman ba da kala sama da take faruwa ko kaga da yake dan gutsura a kai wanda aka ce ya fara rubutun bai ji kawai dan magana ya ji akan abin da ya shafi ita wannan baiwa Allah miskiniya mazlumiya da ake cewa ya take da suna Murja Kunya da kuma wannan Nafisa Abdullahi. Ai mun yi magana akan su ko akan yanayin halin da suke ciki. Nake ce ai wasu ma ingiza su ake da maganganu sai ma sai ga kawai sun yi zuciya ko sai ga to wane ne ma zai ce mun kaza. An lura sai na kawo misalai da batun da ita wannan malama ta yi ko kuma dama aya ce muka zo kai na batun wanda Allah ta'ala ya alƙawarin zai ba su aljanna su ne wanda la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. To sai aka ta yan magana a nan malam ba zai da dan yanki inda muka kawo falala akan abin da ya shafi ƙauna Ahlul Bait inda nake cewa zunubi bai cutar da wanda ya wala ga iyalan gidan annabi. Ibada ba ta amfanar da wanda yake gaba da iyalan gidan annabi. Sarahatan kaga wannan abili yake ai. Ko yanzu in muka ce zunubi bai cutar da mai ƙauna annabi, ƙaunar iyalan annabi ƙaunar ƴaƴansa ne, kuma shi ya mana wasici ma da su ya ce addibu auladakum ala thalathi khisalin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atil qur'ani. Ayace inna hamalatul qur'ani fi dhillallahi yawma la dhilla illa dhilluhu. Daya, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati ahla baiti.
Ka gani ko? Inna mathala ahli baiti fikum ka safinati nuhi, man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa wa hawa. Duk wannan ba magana ba. To yanzu in mutum ya saba wannan, ya sunansa? Wanda kuma yake tare da iyalan gidan annabi, to ka ƙyale shi da zunubinsa, musamman in zunubin ya shafi tsakanin shi da Allah ne, ba al'umma yake yi wa ba. To sai muka kawo misalai. To malam da yake ɗanyen kaya bai haɗa da aya ba. Wani malami na ya ɗauka ya yi magana kai, kuma ina tsumai ya ce ma zai yi rubutu. To sai kuma aka saki tafsirin gaba ɗaya, ce okay, to a nan ne magana ta zo. Su sun ɗauka wa mun ce ne duk wanda yake mafi maza ba albaiti ya je abin da ya ga dama. Wani yake cewa ka ai mana fairanci, har nace ka kuma ni da ban dan fairan ne ba, faira ibrahimiya in yasiya haka take. Amma yadda wasu suka fahimci me faidar daban, yadda wasu suka fahimci shi ma an lura daban. To saboda haka wai an musu fairanci, an ce zunubi bai cutar da masoya gidan annabi. An na kawo hadisin da manzo Allah yake cewa, hadisin qudsi ne ma, cewa da mutum zai zauna, bawa zai zauna tsakanin hajar wal maqam yana ibada Allah shekara 70, wani ƙaunin aka ce 70,000, yana bauta Allah da rana bai cin abinci, yana azumi da dare, yana ta salloli. In ya zo lahira da kyamar Ali a cikin zuciyarsa misƙal zarra, Allah ya ce zai saka shi a wuta ba tare da ya damu ba. Wannan falala ce? Shan takar da mutane ne ko koran mutane daga musulunci ne? Ubangijin musulunci ne ya faɗa gaba ɗaya. In kana so ku shirya da Allah, ka ba annaba da iyalan gidansa, shikenan. To kuma ya gaza a nassi ne. To sai ka ce wannan magana ta saba da ima. Eh, haka ne, inda abin da yake nufi haka ne. Na ce a je a yi tambele ko a ci kuɗin haram ba matsala, irin wanda suke cewa Fatima da tsaya musu ko irin yadda su ma 'yan gidanmu ɗin 'yan faida da mutum zai ka tobara sai ya ce shehu ya tsaya masa, ai kaza, ai shehu dan shehu kaza, wannan daban. An lura kuma shehu ne ya jawo ake haka. Idan laifin shehu ne, to annabi Isa da ake cewa shi Allah ne, shi ma laifi yayi? Eh, imamu na Ali da aka ce masa ubangiji ne shi, ai wasu sun faɗa, yi musu hukunci ko sai suka ce to ka gani ba, ai da mun wa yake hukunci da wuta ma in ba Allah ba? Shi fitinu ai baka iya. Imam Ali din ne, amma abin da ya musu bai iya canza su daga wannan ra'ayin nasa wani cewa su fa kawai ga ganin da suke a imamu na Ali alaihi salatu wassalam, ya aka kashe aka ƙone, kuma Imam Ali ya ba da umarni aka ƙara halittar suka dawo yanda suke. Ko ba ku lura ba? To shi karatu in za a ɗora Ya ƙara zama ya kashe yara.
Ya ƙara zama Allah a wurin.
To wannan dama ce Allah ya bashi, amma shi bawan Allah ne da Allah ya ga dama ya bashi, kamar da aka ce da Annabi Isa ko abin nan, zan ina wa akhluqu lakum min ad-dini fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idhnillah. Kaga wannan kalma ta ƙarshe ai ta ƙare, bi idhnillah. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da sauran abubuwa da Annabi Isa ya ga, amma duk yana cewa ai daga Allah ne. To wanda shi bai fahimci haka ya ce a mu kawai ga mana shi kai ne Allah, wa yake halitta in ba Allah ba? Wa yake ga wasu haka suka tafi, kuma ba da aka iya da su. Abin da yake aikin waye ko shi suka tambaya aikin da ke wa yake yi, suka ce da Annabi Isa ya mahalici, ya zai ce masa Allah, ce a to ba gashi ba. To Allah da Allah ya tsare mu. To da yake aka buƙaci a yi magana, ce ai mun muka yi magana mun wuce wajen. Kuma shi ai a matsayinsa na mabiyin maza ban albaiti musamman ma ya ce magana ta saba ma to Imam Khomeini ne, to ai gyara mana zai shi kenan, zai fito cewa dan uwana wani kaza ko almajiri na wani kaza da ya magana, to akwai dan kuskure, amma ga inda gyaran yake nan. Kada mutane su fahimce mu a matsayin maza mun albaiti, shi ma na san ilimin sa ne, ni din shi ce shi uzairin ilimin sa ne bai zo wajen ba, amma dai ga asalin kada mutane su ɗauke mu su mana kallon irin yan kaza. To ashe ma ba wannan batun ake kawo ba, ana kawo ne tsakanin Allah da bawansa ko me yake yi. To in dai ba ya tafi lahira yana wannan abun ba, musamman idan akwai ƙaunar iyalan gidan annabin a wajensu. Kwanaki ma akwai wanda aka ce lokacin da muka yi waƙar nan ta Harsawa, to akwai wani an ba mu labarinsa, ko ya sunansa, ko Malam Haruna yake, ɗan Gombe, rahimahullah, ba dan ya mutu ba, Allah ya masa rahama. To sai zaman tana cewa aka ce shi ma yayi waƙa, duk da ya ɓoye suna, amma wanda suka je suka ce da ni yake da Malam Yakubu. Ni ce to kai da ke gaya mun nan me kake so in ce? Wanda ya zagi Malam Yakubu Uzair ba da masun banza, ni ne in ce masa me? Inda ni ne sai ce wani abu ne masa wanda bai gane ba, amma shi Malam Yakubu ne ban san shi Malam Yakubu me ya masa ba. Ko To shi ma dai wancan da ya magana, shi wancan da ya magana cewa zai raddi ne, ce ba ruwanka da shi. Ya faɗi maganganu ne bisa fahimtarsa. An lura kuma so yake ya min gyara, kuma masoyina ne shi. Yana ganin na kauce ne, bari ya min abin da zan gyara. Ba batun raddi. Mu muna tafiya mu ba ma waiwaiwa. In muka tsallake waje, in ka fahimta to, in ba fahimta ba nemi masu bayani ko kuma kira mu, me kake nufi da gu kaza, baiti kaza me kake nufi da shi, sai mu bayani. Amma in har ya riga ya hukunci, to wannan ya rage nasa. In abin ya taɓa mutuncin mu, mun yafe. In kuma iya shi da Allah ne, to wannan shi da Allah ne. Kaga Allah madaukakin sarki shine wanda yake ghafurur rahim. To ka kama wannan batu duk shi ma ba abin a tsaya a saurara ba ne. Kowa yana aiki, kullum ya amalu ala shakilati. To kaga wannan tunda ya gyara, su kuma sauran da aka ce sun ɗauka suna ta zage-zage a kai, na an ce wani ma wai ko sunan Shahida Zulaiha ya ambata, ya ce ƴar kaza kaza, ya ce to ita kuma ita ce ta yi magana, ko ita ma ƴar fara ce ita na ma kabari, ina ruwanta? To kaga shi malami ne wanda ya fara rubutu a ilmance magana. Shi kuma maƙiyi dama so yake kawai ji an ce wani yayi kaza, ce eh dama ai shi kuma bai da fage a fagen karatu. To ya kamata ne mai karautu mai karautu, mai karatu shi kuma mai karatu ko? Amma bayan da za a yi mai karautu ya shiga layin masu karatu, yanda mai karatu bai shiga layin masu karautu. Shi mai karatu da ya ga karautu ya san karautu, mai karatu kuma da ya ga karatu ya san karatu. To mai karatu yanzu ya gano gutsarar da aka yi ba daidai ba ne. To amma dai bayanin da ya ce zai ɗin akan rashin fairancin shi'a ba faira ba ce a wajensa, to sai ya zamo ya ce da zai yi rubutun da to kaga ai lafiya lau an ƙaru, ilimi ne za a ƙara fito da shi. To wannan shine. To na kawo wannan ne saboda batun jiya da muke na ulaika humul warithun, kada shi ba wani ya je ya ce mun ce ba dan aljanna sai dan shi'a, ba haka ba ne ba. A gani kad aflahal mu'minuna, muka faɗi mu'mini a islahin kowa da kowa, da mu'mini a wajen Allah da Annabi Muhammadu. To muke to wannan mu'minin na wajen Allah da Annabi Muhammadu shine Allah yake nufi. To su ma kuma sai ya kawo siffofin su. To wannan siffofin sai ka kammala su kan nan ka zama ana ka batun sallah raka'a 50 ko ai ma kila ne ya ce ai kaza kaza. Ina san ko lokacin da sai suka bayani akan ya yake da suna Gadir, ai kaga malamai ne suka rinka ɗauka ce tatsuniyar Gadir. Annabi Muhammad ne bai saboda laifin malam Zakzaky ya ɗauka mai da ya ce tatsuniyar Gadir. To kaga ana nufin kenan yin malam Zakzaky ne ya kawo khurafat kenan ko? To shi haka yake, wanda zai ɗauka da ne ya gyaran, wani kuma kawai inkari ne. To ka in ka tsaya ka saurari mai inkari, duk sai ku samu kari over a wajen Allah. Ba ka saurari mai inkari ba. To daɗa shi ne. To saboda haka jiya mun yi wannan batu, sai Allah ta'ala da ya ce ulaika humul warithuna alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun, ya ce wa laqad khalaqnal insana. Ya yi tarkizin hankalin mu dan yi mana bayanin da yake so yi. To ya kawo batu ya ce mu muka halicci mutum, hakika mun halicci mutum abin nan min sulalatin ay halasatun wa safwatin min dinin, daga tsarkakakke tatacce na yumɓu, tsarkakakke tataccen yumɓu. Ka gane ko? Kaga ƙasan ma ba kowace bace, yadda aka tsarkake, aka samu tsarkakakkiya tatacciya mai kyau, kuma aka daɗe ana ƙara abin da ya shafi nikata. Idan za a yi gini wanda yake ba ƙauye ne iri na, ai ya san ana kwaɓa ƙasa ne ko? A ruɓa ta, a yi mata kwaɓa kamar juyi uku ko huɗu, ko in ma mutum mai hali ne sosai wani ma a mata juyi bakwai, sannan sai a ce za a ɗora ta. To shine shi ma ana kiran silala da wannan. Haka Allah ya tanadi yumɓun Annabi Adam, a juya shi da ya kaza ya koma kaza, da ya kaza ya koma kaza. Tsarkakakken al'amari ne aka tsara shi saboda hikiman saka tsarki ya biyo ta ciki, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To sai ce mutum a nan wasu na istilahi su mai da shi ismul jinsi, wasu kuma su ce kawai mutum ana nufin Adam salamullahi alaihi. To daɗa koma wanne aka ce yayi, ka gani ko? Yace min sulalatin min tsinin, daga tsarkakakken yumɓu in Adamu din ne, in ma mutum ne kowa da kowa kace yayi. Summa ja'alna nutfata, ka gani haka ne? Yawwa. Summa ja'alnahu nutfatan, wannan yumɓu sai muka mai da shi kuma nutfa. Ka gani? Sai muka mai da yumɓu ya zamo nutfa. Summa abin nan maniyan kenan, in baka san menene nutfa ba yana nufin maniyan. Li'anna tsina yatabaddal nabata, domin shi yumɓu yana juyawa ya koma tsiro, summa ma'akalan ya koma abinci, summa daman Ya koma kuma jini, thumma maniyan, yana juya kuma ya koma maniyi. Duk wannan cikin ƙudura ta Allah ta'ala. To sai ce mana ja'alna nutfata, ay ja'alnahu nutfatan, ay maniyan, fi qararin, a wata matabbata. Shine ya ce mana arrahimu, mahaifa a wajen Allah madaukakin sarki. Ce muka saka sa a mahaifa, mahaifa ita kira ta da qarar. Qarar menene qarar? Wanda za a saka wani abu an masa gejin zama a nan zai iya canzawa, ko kuma an saka shi a wajen ne dimun da'imun. Kararin matabbata da'ima ce ko kuma ila ajalin ce. Ƙarari kamar misali yanzu ai za ka ga magani a kwalba ko irin na asibiti ko madara an yi stapling ɗinta, amma za ka ga in mutum ya ɗauka, in masani zai ce bari mu ga ko ta yi expire, expiring date ɗin da za a duba. Ƙararin makinin matabbata ce wadda aka yi mata kima, aka ƙayyade zuwa lokaci kaza, 9 ga watan kaza, ai kaza ga watan kaza, wannan in ya kai to ya yi expire. Daga nan ya tashi daga wannan sigarsa na abinci ya zama wani abu na daban, kuma in mutum ya ci komai zai iya faruwa da shi. Kaga ana samun wannan ko ƙararin makini. To mahaifa haka take ita ma. Misali na ɗan kawo mana misali ne da ita zan mu gane. Ƙararin arrahim, to mahaifa wani gu ne da Allah yake taskace ita wannan ɗigon maniyyi, ya ta jujjuya shi da ya kaza ya koma kaza da ya kaza, inda ka san abu yana expire, madara ta koma wani abu daban. To inda ilimin ko da yake su ma yanzu gashi na ana yi, ba akan yi kwalba ko akan samar da yanzu mata wanda ake cewa za a rinƙa a samu maniyin ɗan adam, amma daga duk tsiya da sai an nemo maniyi na ɗan adam sai a sa a cikin wannan da bature ya yi. To sai suka auna irin yanayin ɗumin mahaifa da yanda mahaifa take, aka yi amfani da ilimi aka samar da kwatankwacinta, kuma a sa kuma mutum ɗin maniyin ɗin ya zauna a ciki. Amma tambaya, shi baturen ne yake kulawa da ita ko ba asalin wancan mai kulawa da ita ɗin ne? Duk yadda suka yi, Allah dai shi ne yake tafiyar da al'amarin abin. Yana nufin suna so za su yi mutum kenan shi ma na ƙyanƙyasa irin yadda ake yin kaji, kuma har ma sukan ɗan ƙara masa gudu. To kaga a nan gun ai akan tafi da tunanin wasu mutane, ci ga bature yanzu kaga haihuwa ma ba ma sai ta kai wata 9 ba ana haihuwa, ko ina ma haka ma Allah ya a'a, ai wata 9 shi ma hikima ce ta Allah. Dan shi ne ma Allah ya gwada maka sai ya a samar da mutum yanzu yanzu ba uwa ba uba. Yanzu Adamu kwana nawa a ciki ya shiga cikin mahaifa? Kaga ai babu. Har ma akan kawo a ilimi wai halittun Allah masu rai, masu ruhi, masu jini a jika, nawa ne wanda Allah ya yi su amma ba su zauna a mahaifa ba, ba zauna a mahaifa ba. Ana kawowa tambaya wata tambayoyi da ake a Imam Ali, amma ni yanzu ba kawowa zan ba, sai Imam Ali ya kawo ya ce da wane da wane da wane da kaza da kaza da kaza da kaza su ne suka fito doron duniyan nan ba tare da sun zauna a mahaifa ba. To kaga zaman mahaifan a wajen Allah ba dole ba ne ba, zai iya yin halittu, amma akwai wata hikima da ta sa yake sawa a mahaifan. In ka lura Annabi Isa salamullah alaihi an halicce shi rana ɗaya ne aka ce, da ɗaukar cikinta da haihuwarsa lokaci guda ne, ba ta da ciki. Haka nan sahibul asr wa zaman arwahuna lahu fida, shi ma nan mun karanta ya ranar juma'ar nisfu ɗin nan da aka yi. Kun ga ai ita sai da Hakima gwaggo ta Imam Hassan al-Askari da ta zo ce mata za a haihuwa, ta wace ce za ta haife shi, domin babu alamun ciki a wajen Narjis. Ita kanta Narjisa da aka gaya mata za ta haihu, yadda ta ce ni ɗin, ta ce kamar dai da nake gaya miki ɗin nan za ki haihu. Amma da dare lokacin haihuwa da naƙuda ta kama ta, sai ita sai da Hakima take ce mata wannan shine abin da nake gaya miki, an ce miki yau za ki haihu. An lura? To ka ta in za a gane rannan ciki, rannan haihuwa, rannan kuma ya fara magana. Ka gani? To kaga ba dole ba ne wannan nizamin na daban. Gashi na Allah da ya kawo fasali kala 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 kala, amma kuma yakan bi wata hanyar ya gwada ƙudura da ma'ajiz irin nasa na Ubangiji. Amruhu bainan nun wal kaf, idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ba dole ne. To saboda haka ka daina ganin wai bature ko kamar kaji in an yi kajin turawa suna saurin ƙyanƙyasa da saurin girma. Shi ma Allah ba gagara ya ba, amma dai kai kanka ka auna da kaza irin tamu ta ƙauye in ta soyu da kazar turawa, wanne ya fi daɗi? Kuma turawa su kansu ma masu asibiti, wanne ya fi amfani a jikin mutum? Ta wani ba ƙwace wata rana ana cin nama yake cewa ka wanga naman na irin kajin gana da an ka zubawa taki, kajin da ake zuba taki ne da kaga shi kansa. To shine saboda haka Allah yana amfani da ma'ajis Su sun ga cewa ilimin su za a iya biyo hanyoyin da zai zama kaza ta yi kaza kaza wuri wuri, amma fa ba wai dan sun fi Allah tunani da iyawa ba ne ba. A gani ko? Saboda kada su zo a wannan ɗinsu na ɓangaren da suke halakar da jama'a a ɗauka ko kawai daman hikimomi ne abin. A'a, sai ce summa ja'alnahu a nutfatan maniyan li'anna tina yatabaddalu ya zama nabatan thumma ma'akalan thumma daman thumma maniyan fi qararin ay arrahim makinun. Ita rahim din a nan ita ce Allah yake nufi mahaifa tabbatacciya, ai mustahkamun mahfuza, wanda aka hukunta masa zama zuwa madda kaza, shine mustahkamun mahfuz, kuma abin kiyayewa, an ba shi tsaro. Ka gani ko? Thumma khalaqana nutfata, sannan ita wannan nutfa sai mu kage ta. Khalaqana halitta, to ka kage abin da babu shine ka halicci kaza. To khalaqana kamar inda suke cewa da manzon Allah ya zo ya kawo a zai ce in hadha illa ikhtilaq, kira ne, kage ne, ba wani sako. To shine asalin kalmar khalaqana nutfata. Sai muka kage nutfa daga cikin nutfa din da muka kage nutfa dama ta koma jini jamidan sandararre, sandararren jini. Fa khalaqana alaqata mudga, haka ne? Sannan muka kage alaka gudan jinin ta koma mudga, tsoka, ai qit'atal lahmi, gunduwan nama. Fa khalaqana mudga, ita gunduwan naman muka kage ta ta koma izaman, ƙasa. Ba a ce azaman ba ƙashi ɗaya, sai aka ce izaman ƙasa, to ta koma sikeleto, ƙashin kai, ƙashin hanci, ƙashin yan yatsu, ƙashin hannaye, ƙashin nan, ƙashin ƙirji, ƙashin ƙugu, ƙashin ƙafafu, haka haka, shine izaman. Ma'ana wannan gudan tsokar Allah ta'ala ce fa khalaqanal mudghata izaman, sai muka mai da mudga ta koma skeleto, ƙwarangwal. Ta Allah da hikima yake. Gudan tsoka na ɗuba ta koma jini, jini ya koma tsoka, tsoka an mai ta ƙashi ƙwarangwal zubi sosai yadda ga hoton skeleto yake. To haka nan mutum yake zama a cikin mahaifiyarsa, in ji mahaliccin mutum. Ko to shikenan. To sai ke ce mana bi an sallabnaha, sai muka kamar da ita ta bushe. Ba muna da sulba ba a Hausa? Yawwa, to bi an sallabnaha muka mai da ita ƙarau, hatta sarat iraman, ta koma ƙashi, ita tsoka ta bushe ta ƙame ta koma ƙashi ƙasa, shine iraman. Nan sakwatanci sun ci mu da yaƙi a nan, iraman ƙasa ya zama jami'i ko. Faka sauna irama lahman, sannan kuma sai muka lulluɓe ƙasan da lahama. Wannan lahaman ɗin da aka ce muzgata ta koma muzga ko lahaman, to wannan lahaman ɗin na daban ne shi kuma, muzga da laham. Daga muzga ta koma ƙashi, ƙashi kuma muka samu masa da izaman ya lulluɓe shi, irin yadda aka yi wa abin da ya shafi Annabi Uzairu ko fanzur ila ta'amika wa himarika lam yatasanna wanzur ila al-izami kaifa nunshuzuha thumma naksuha lahmun. Ka kalli ƙwarangwal ɗin jakinka da ya zama ƙwarangwal, ka ga ya zami da shi, ka gani ko? To shine Allah ta'ala wanzur ila al-izami kaifa nunshuzuha, kalli ƙwarangwal ka ga yadda za mu sa shi ya motsi, ya motsi. Daga nan ne ai wannan masu kimiyya za ga an tara mutum a ƙwarangwal yana tafiya har a rinƙa dambe da shi ko. To ai wancan nushuzin jakin Annabi Uzair ɗin nan da aka tada shi yana ƙwarangwal, amma ya tashi a jakinsa, ya ce fa kasawna al-izama lahama ko sun kaifa nunshuzuha summa nakasuha lahama, yawa zace na gari, sannan za mu lulluɓe ta kuma da nama. To kaga wannan iko ne na Allah madaukakin sarki da yake gwada mana. To saboda haka nan gun ita wancan lahama da ta lulluɓe mudga da ta koma izama, to ita ma ƙagenta Allah yi, ba asalin ta ma ya bace, asalin ta ma ya banta koma ƙasa. Ai azbatana lahma ala al-izam, sai muka tabbatar da nama akan wannan abin da ya shafi ƙasa. Thumma ansha'nahu, sannan sai muka ƙara fararsa, kalqan kalaqnahu, sai muka halicce shi kalqan akhar, halitta ta musamman, halitta ta daban. Ka gani ko? Ai kamin shi a wasu ko yawwa, in mutum yana da mata ta haihu, aka ce ta haifi ɗa, yawwa, aka samu in shekara 2, Inda ai wani za a ce ta ƙara haifar wani ɗan, to shine khalqan akhar. Ya ta ƙara samun wani waladan akhar, tunda kafin shi akwai wasu. In mun ɗauka ba Adam ake nufi ba, kowa da kowa. Kuma kaga a siyakin da aka tunda an koma nutfa, to daɗa kaga yanzu an koma ana magana kowa da kowa ne. To sai mu wata halittar ta daban har wala, ma'ana mun ƙara samar da wani halittar mutum mai rai. Bi ita'i ruha lahu, ta hanyar mu busa masa rai. Fatabarakallahu, alheri dawwamamme ya tabbata ga Allah. Albarka dawwamammiya ta tabbata ga Allah. Yalwa dawwamammiya, iko dawwamamme. Ka fassara tabaraka ɗin da dai daga dama in dai jamala ce da kamala. Ahsanul khaliqina shine mafi ƙwarewar masu ƙage. Duk ƙagenka wani ma ya gama ƙage ƙagen ya gama ya ga ai irin nawa ne. Amma ahsanul khaliqina shine ina masu waƙe masu neman kari. Ko ka an ci wani kari bai ma wahala. To ka dawamu wurin fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. In ka fara ƙagen kari ka ji wannan ya zo baka taɓa jin irinsa ba. Amma kai ne ka ƙago sai ka jona da Allah maɗaukaki. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Kai, alheri ya tabbata ga Ubangiji mafificin masu ƙage. Yake cewa summa innakum ba'da zalikal mazkuri. Sannan ku yan adam, bayan wannan batutuwa da muka ambata muku matakan halittar ku da akai min khalqil insani, ta halittar mutum, lamayyitun, billahi lazi za ku mutu. Mayyituna, matattu kuke. An lura? Lamayyituna, matattu kuke. Ma'ana fi'ili ne mustaqbali amma ya zo a matsayin madi. Matattu kuke, ma'ana za ku mutu. Ne ko? To sai yake cewa summa innakum yawmal qiyamati tub'athuna. Sannan kuma ranar kiyama za a tashe ku. Ka gani ko? Tuhayyuna lil hisabi. Za a tayar da ku saboda a yi muku hisabi. Ka gani ko? Wala qad khalaqana fawqakum. Ga wani nan ma. An ɗauki hankalin ma cewa an halicci ɗan adam, ga an gaya mana yadda aka yi ɗan adam. Sannan kuma kai yanzu an gama ka tsaf. Sai ya ce in kana mamakin yadda aka yi ka, ai wala qad khalaqana fawqakum sab'a tara'iqa. Ai mun halicci fara'iq, hanyoyi guda bakwai. Ai samawatun li'annaha turuq, sammai. Me yasa muka ce mata tara'iq, hanyoyi bakwai? Saboda da hanyoyi ne nawa? Turuqul mala'ika wal kawakib, hanyoyi ne na mala'iku da taurari. Kuma wanda ya san yake da hazzi a ɓangaren ilimin taurari ya san menene abin da ake taɗi. Sai aka ce wasu ma'i zatil hubuk, sama ma'abuciyar hanyoyi ko ƙofofi ko tagogi, duk ma abin da ka fassara ka fassara. To ya ce tsara'i, muka halittar muku abin da ya shafi hanyoyi, sama ta ɗaya, sama ta bakwai. Yanzu misali ko bene ne aka ce gashi nan mai hawa bakwai, ai kowanne akwai ta inda ake bi a waje. Na ɗaya yana da hanyarsa, na biyu yana da hanyarsa, na uku yana da hanyarsa, waye waye. To mun muku benaye, mun muku gidan sama mai hawa bakwai kuma da hanyoyi zuwa kowace hawa, shikenan. Saba tsara'i, mun muku hanyoyi guda bakwai. To wannan Allah yana ja hankalin mu ne ta inda ya yi mun ai a sama da mu mu daga ya halittu sama daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, yayi kala bakwai. Ba lallai sai ka santa ba, ba lallai sai ka taɓa zuwa ka ganta ba. Amma ya ba mu labari, annaba sun gaya mana, ko mu nan duk cikin mu ba mai shakku sama bakwai ce, kila ma ta fi haka. Saboda me? Ya ce wa inna la musi'una, za mu ci gaba da yalwata ta. To ka sani duniyoyi, ka sani yanzu sun kai nawa? Inda annabi Muhammad zai dawo ce ma daga lokacin da na bar duniya yanzu sama ta zama kala kaza, kasa daga ta ɗaya zuwa ta bakwai ɗin yanzu kala kaza ce, kila ta kai 70, mu duk ba mu sani ba. Ka gani? To sai ke cewa wannan kenan. Yake cewa li anna turqul mala'ika wal kawakib wa ma kunna anil khalqi ghafilin. Kuma duk wannan yawan da muka gaya muku ba mu rafkana ga duk ba, bal nudabbiruha, muna tsara ta, wa na'rifu umuraha, kuma muna sane da al'amuranta. Kullu yawmin huwa fi sha'an wa ma kunna anil khalqi laghafilin. Billahi ladhi mu kuma ba mu rafkana ba, mun san adadin abin da muka halitta, mun san menene guda nawa ne bayin da muke da su. To ka kuma a cikin bayin da Allah ta'ala ma ya halitta akwai wanda ya taɓa buhun ƙirji, amma shi a kasatan tururuwa ne ko Imamu na Ali ba mun yi ba wa kullu shay'in ahsaynahu fi kitabin mubin ɗin nan da yake ga wani bawan Allah da ya ga tururuwa ce, oh, yanzu kaga wannan.
Sai a samu wanda ya san adadinta. Imam Ali ya ce na san wanda ya san adadinta, ya san maza nawa ne, mata nawa ne, sojoji nawa ne, likitoci nawa ne, sarakuna nawa ne, masu unguwanni nawa ne. Ce kai Ali, tururuwar? Ya ce i. Wannan waye? Ya ce masa wannan da kake magana da shi. Kaga yana nufin shi ɗin kenan, ya san adadin wannan da ga faɗa. Ka san haka? Ya ce i, na san maza nawa ne a cikin tururuwa da sojojinta nawa ne, mata nawa ne a ciki. To kun ga wannan al'amari ne na Allah Maɗaukakin sarki. To Allah ta'ala ka yalwata ƙirjinmu da gane abin da muke karantawa, inda muka yi kure kai mana afuwa. In kuma mun samu masu gyara, to ka mana rahama da su har wala in suka yi mana gyara za mu ji kuma za mu ɗauka insha Allah. To za mu yada zango a nan, za a yi mana afuwa, Malam Badar ku yi mana afuwa. Bai kamata a ce mun tsallake al'amarin Sayyidi Abi Talib ba a ce komai ba. Ko to saboda haka za mu yada zango a nan a abin da ya shafi shi Qur'ani, sai mu shiga wancan ɗan fagen, amma dai ba tsawaita za mu ba. Ma salatu ala Muhammad.